Gwamnatin tarayya za ta fara samar da man fetur ta hanyar noman rogo. Gwamnatin jihar Enugu da gwamnatin tarayya sun haɗa hannu kan noman rogo da su sarrafa shi zuwa sinadarin fetur na bioethanol. Gwamnatin ta ce tana ƙara haɓaka noman rogo a jihar domin bunƙasa tattalin arziki, tare da taimakawa wajen magance rashin aikin yi da rashin tsaro. Kwamishinan Noma Honorable Patrick Ubra ne ya bayyana haka a Ukpanku da ke ƙaramar hukumar Aninri. Honorable Ubra ya zagaya da wata tawagar gwamnatin tarayya zuwa kamfanonin da ke aikin sarrafa rogo zuwa bioethanol a ƙananan hukumomin Aninri, Isi Uzo da Udi na jihar. Ubra ya sanar da tawaga cewa ana noma sama da hekta 1,000 na rogo a ƙananan hukumomi uku a shekarar da ta gabata, wanda aka yi amfani da shi matsayin gwaji na shirin sarrafa rogo zuwa sinadarin fetur. Ya kuma bayyana cewa kafin a gyara gonaki, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane sun yi sana'o'insu a wajen, inda suke farmakar mazaunan ƙananan hukumomi. Ubra ya ce gwamnatin jihar na ƙoƙarin haɗa kai da gwamnatin tarayya domin kafa sansanin soji a Isi Uzo, yayin da kuma za ta kafa rundunonin tsaro da dakarun gona domin ba da tsaro a gonaki. Jaridar Leadership ta rawaito kwamishinan ya kuma bayyana cewa jihar za ta fara aikin gina hanyoyin shiga gonaki masu nisan kilomita 20 a Ukpanku. Masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshen rahoton kenan. Za ku iya tura mana da saƙonni ta manhajar mu ta WhatsApp ta lambar mu yanzu da ke kan akwatin talabijin ɗinku, ko ku duba mu shafin mu ta Facebook Dimokuraɗiyya. A madadin shugaban gidan talabijin Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim IBY ne sada ni da ku. Hauwa'u Muhammad Aliyu. Mu haɗu a shiri na gaba.